Galibin masu tambayoyi waɗanda suke neman a taya su da addu'a ne, muna taya ku addu'a, Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Dukkan mu a nan da na nesa, dukkan masu buƙata a wurin Allah, Allah ka amsa mana, Allah ka biya mana bukatunmu. Wannan mai tambaya yana tambaya cewa wanda ya yi ridda sai ya zo ya tuba ya sake dawowa musulunci, shin zai zama kamar mutumin da da ba musulmi ba ne sai ya zo ya musulunta, sai ya dawo ya musulunta, ta yadda za a yafe masa dukkan abin da ya yi a baya, ko kuma akwai bambanci tsakaninsa da wanda ya musulunta da bai taɓa yin musulunci ba? Dukansu iri ɗaya ne. Da wanda ya yi ridda sai ya sake dawowa musulunci da kyakkyawar zuciya da gaskiya, da wanda da bai taɓa yin ma musuluncin ba ya zo ya karɓi musulunci da gaskiya, duka hukuncinsu ɗaya ne. Dalili akan haka shine dukkansu da abin da suka yi kafirci ne. Shi wannan lokacin da yake ridda kafirci ya yi, shi wanda da baya musulunci cikin kafirci yake. Ana la'akari da yau shi waye ne, ba jiya ko shekaran jiya ba. Yau shi musulmi ne, a yau da ya musuluntan kuma kafin yau ɗin shi ba musulmi ba ne, shi kenan duka hukuncinsu ɗaya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullin ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kace waɗanda suke kafirai idan suka bar kafircinsu, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu duk abin da ya wuce. To kaga ma qad salafa a cikin kafircin da suka daɗe suna yi da ba su taɓa musulunci ba, da kuma kafircin da suka yi da bayan musulunci, duk ma qad salafa ne. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da wanda zai iya yin ridda, ko da riddar ba sau ɗaya ya yi ba, cewa Allah zai iya yafe masa matuƙar dai a ƙarshe akan musulunci yake ya mutu. Mutum ya mutu ba akan musulunci ba shine wanda musulunci ba zai masa amfani ba. Amma ko da da kafirci zalla yake yi, ko kuma kafircin ya yi kuma ya haɗa shi tare da musulunci, in dai a ƙarshe musuluncin ne ya yi rinjaye kuma a kansa ya cika, to wannan na ƙarshen zai masa amfani. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu thumma kafaru. Kaga da musulmi ne sai ya yi me? Sai ya zama kafiri. Wanda ya zama kafiri ya yi me? Ya yi ridda. Thumma amanu, sai ya sake dawowa musulunci. Thumma kafaru, sai ya koma ruwa ya sake kafirci. Thumma zdadu kufran, bi ma'ana baqaw ala kufrihim hatta al-maut. Allah ya ce sai suka ƙara kafirci a kansa suka mutu, lam yakunillahu liyaghfira lahum, waɗannan Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. Mafhuminsa shine inda ba su yi thumma zdadu kufran ba, da lokacin da suka yi thumma amanu sun mutu a haka, da Allah zai gafarta musu. Me yasa waɗannan Allah ba zai gafarta musu ba? Saboda sun mazdadu kufran ne. Me yasa Allah ba zai gafarta musu ba? Saboda innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, sun kafirta ne suka mutu akan kafirci. An fahimta? Don haka duk ɗaya ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Akwai wata tambayar? To, na taɓo jihadi ko? Ta. Aha.
Tambaya ta ita ce ma, waɗannan ayoyi biyu da muka aka karanta su yanzu suratul Tauba.
Na'am.
Kamar a fili daman kamar suna cin karo da juna.
Suna
Kamar suna karo da juna misali.
wanne da wanne?
Da wani
Infiru khifafan wa thiqalan.
Yawa wannan aya. Kuma wancan ita ma suratul Tauba ɗin.
Ya yi kyau tambayar ka. Ya ce shi ya kasa gane yadda za a haɗa ayoyi biyun suratul Tauba. Da ta farko, infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da kuma aya ta biyu, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wannan ayar ta ce ku fita gaba ɗayan ku, wannan ayar kuma ta ce kar ku fita gaba ɗaya. Ya za a haɗa su? Shine wannan umarnin ta'am ne, wannan kuma umarnin ta khas. Babu bambanci, ai babu cin karo tsakanin am da khas. Kana fahimta? Da kai da waɗanda suke ta nan, sai na ce ku na nan duk ku tashi. Na ce ku na nan duk ku tashi. Dawa dawa nake yi? Ha? Sai kuka zo za ku tashi, sai na ce a'a, ban da kai da kai da kai. Umarni na na farko za a ce baka iya umarni ba? Hani na na biyu za a ce a'a, ba daidai ba ne tunda ka riga ka ce. Kuna fahimta? Wannan shine am da khas. Allah ya ce ku fita gaba ɗaya, ya kuka ce to za mu fita. Sai Allah ya ce banda masu neman ilimi. Kuna fahimta? Wannan shine am da khas. Da Allah ya ce ku fita gaba ɗaya, abin da da zaka ƙara tambaya shine, da aka ce banda masu neman ilimi, to akwai wasu kuma banda su in banda masu neman ilimin? Ya nuna cewa tunda Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, kenan wani in ba mai harkar neman ilimi ba ne shi ma ya zauna yayi laifi. Kuna fahimta? Sai ka ce a bai laifi ba, saboda Allah madaukakin sarki da ya ce ku fita gaba ɗaya, sunan ya ce a'a, ba fa gaba ɗayan za ku fita ba. Yanzu yana so ya fassara maka ma'anan ku fita gaba ɗaya ne. Sai ce me yasa ba za a samu masu neman ilimi su zauna ba? Wannan abin da ya yin su kaɗai yake nufi zauna, ko ya ba da misalin waɗanda za su iya zama? Kuna fahimta? Don haka mutane na farko-farko da ya kamata kar su fita su ne wa? Su ne masu neman ilimi. To a wata ayar ma ya faɗi wasu, ya ce laisa alal a'ma haraj, makafi ma kar su fita. Ai a cikin infiru khifafan wa thiqalan haddawa hadda makafi. Sai ce banda makafi, sai ce banda guragu, sai ce banda marasa lafiya. Wannan duk a cikin aya, a cikin sura ɗaya ne fa. Sai aka dawo kuma manzon Allah sallallahu alaihi yana koyar da ayan, sai ya ce banda mata. A cikin ayar ba a ce banda mata ba a cikin surar. Sai ya ce banda yara ƙanana. Kuna fahimta? To Allah ya yi ya ba da misalin banda wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya ba da misalin banda wasu. Kai ma yanzu in ka samu wasu wanda za su zama banda, kana iya sa su in sun yi daidai da waɗannan hukuncin. Kana fahimta? Yawa, to wannan shine. Don haka ba cin karo tsakanin gamammen hukunci da keɓaɓɓen hukunci. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Salam.
Ana jama'a na wajen mu ne tsakanin hadisai.
Na'am.
Misali kamar hadisin Ibn Mas'ud, an tambaye shi ayyul a'mali afdal, sai ya ce as-salatu ala waqtiha, ya ce summa ayyu, ya ce summa birrul walidaini, sai kawo summa jihad fi sabilillah.
Na'am.
A wani wurin kuma an tambaya ayyul a'mali khair, sai aka ce tutqimu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. To yakan zo daban-daban a daban-daban. Nan kuma gashi an kawo sai zo da imanin billah thumma jihad fi sabilillah. Ya da mu hada wannan?
Ya yi kyau. Kai kana cikin wayanda bai kamata su je jihadi ba. Ku tsaya ku ci gaba da harkar neman ilimi. Yake cewa wannan hadisai da muka karanta, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam menene aikin da yafi, sai ce imani. Aka ce sai me, sai ce sai jihadi. Aka ce sai me, sai ce sai hajji. Sai ce to akwai wani hadisin kuma da aka ce me aikin da yafi, sai ce sallah akan lokaci. Aka ce sai me, sai ce biyayya wa iyaye.
Aka ce sai me? Sai ya faɗi wannan jihadin ya kai shi na ƙarshe. A wani wurin kuma ya faɗi wani abin daban, sai ya ce ya za mu yi mu haɗa su? To ga yadda za mu haɗa. Kai ka zo tambaya ta jiya, sai ka ce mun ina da naira 10,000, ina so in yi aikin alheri da shi. Sai na yi maka tambaya, sai na ce maka kana da mata? Ka ce ina da mata. Ita ma tana da 10,000? Ka ce ba ta da shi. Na ce maka me take da shi? Ka ce abincin gidana kaɗai. Kana fahimta? Na ce iyayenta fa? Ka ce ba su da komi. Tana taimakon iyayenta? Ya kace iyayenta ba ta da shi, da mai za ta taimaka musu? Sai na ce maka ka ba ta 10,000 ta je gaida iyayenta ta ba su, shi ne ya fi maka. Washe gari kuma sai abokinka wannan sai ya zo, sai ya ce min ina da 10,000, ina so in yi aikin alkhairi da shi, a shirya da ni me ya kamata in yi? Sai na ce da shi kana da mata? Ya ce ban da shi. Kana fahimta? Sai na ce kana da makwabci? Sai ce ina da shi. Ya ce waye? Sai ce kai ne Malam Lukman ne. Na ce yana da 10,000? Ya ce jiya yana da shi amma ya ba matarsa. Kana fahimta? Sai na ce ka kawo Malam Lukman. Na baka takaitaccen misali ne. A naka da na faɗa jiya ya yi daidai? Nashi da na faɗa yau ya yi daidai? To irin haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da amsa. Kowa gwargwadon waye ya zo masa da kuma a wannan lokaci shi wannan mutumin mai fi dacewa da shi. Idan mutum matashi saurayi ya zo tambayarsa ya ce me ya fi dacewa, sai Annabi ya ce ka je jihadi. In dattijo ya zo tambayarsa zai ce masa jihadi? A'a, sai ya ce masa sai ya ce masa imani, sai ya ce masa kayi kaza. Idan mace ta zo tambayarsa me yafi, sai ya ce mata me? Irin haka ne amsocin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ya zo zaka harhaɗa su ne, sai ka ga a wannan bigiren yanzu wanne ne yafi dacewa. Wannan dalilin shi ya jawo malamai suka ce da kaji ya faɗi haka ba shi yake nuna jihadi ne yafi komi ba, domin a wani wuri ya ce ilimi ne yafi. To sai mu haɗa, in an haɗa gaba ɗaya aka kai aka komo, wanne ne a gaba? In mu aka ce mu haɗa su duka mu sa ɗaya gaba sai wani ya binsa, shine sai suka ce farko neman ilimi, na biyu sai jihadi, na uku sai abu kaza. Waɗansu kuma su ce farko biyayya wa iyaye, ai farko neman ilimi shine yafi kowanne kattun, ko kuma imani shine na farko, sai neman ilimi, sai biyayya wa iyaye kafin jihadi. Saboda in iyayenka ba su yadda ba za ka je jihadin ba. Kuna fahimta? Kafin sai a zo sadaka, kafin a zo wane ne. Wani ya zo ya ce wa Abdullahi ibn Abbas, ya ce da shi, na yi kisan kai, kana gani cewa Allah zai yafe mu? Sai ce da shi ina gani Allah zai yafe maka, ka je kai ta tuba, kana da iyaye? Ya ce ba da su. Ya ce ka je kai ta tuba, kai ta azumi, kai ta sallah, kai ta sadaka, kai ta abu kaza, kai ta abu kaza, Allah zai yafe maka. Ya ce inda kana da iyaye da na ce ka je kai ta biyayya wa mahaifiyarka, Allah zai yafe maka. Washe gari sai wani ya zo ya ce masa na yi kisan kai, Allah zai iya yafe mun? Ya ce Allah ba zai yafe maka ba. Ai Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu. In kai kisan kai to Allah ba zai yafe maka ba, kawai ai kai kan wutar jahannama ba maganan yafewa, kuma zaka dawwama a cikin har abada ba za ka fita ba. Waye ba da amsan? Mutum ɗaya. Amma amsa wa mutane nawa? Amsan iri ɗaya ne? A'a, waye gano me bambancin? Me yasa ya ba su amsa daban-daban? Kai ga mu in ka gane.
Saboda shi wancan ɗin an riga an ba su amsan.
Yana da hankali, ɗayan bai da hankali. Wa zai gwada? Saboda wannan yayi da ganganci, wannan ba da ganganci yayi ba, shine dalili. Allah ya ba da lada. Ba shi ba ne ga amsar. Na'am, bismillah. Wannan dattijo ne, wannan matashi. Yanzu in dattijo yanzu kaman ka ne, zan iya ce ka je ka yi kisan ka. In kuma kamana ne, dan matashi kamar ni, shi kar yayi. To yayi duka kun yi ƙoƙari. Abin da yasa ya ce wa na farko za a yafe maka ka je ka yi ta aikin alkhairi, ya riga ya yi kisan ne. Cewa ya yi fa Allah zai yafe mun, sai ce ya Allah zai yafe maka. Wannan kuma ce in na yi kisa Allah zai yafe mun, sai ce ba za a yafe maka ba saboda bai riga ya yi ba. Kuna fahimta? To haka ne ake yi wajen hikima, yaya mutumin ya zo, sannan yaya mustawan saninsa, sannan shi wani iri ne, sannan kuma yaya menene ya fi dacewa a shi. Waɗansu kuma ma suna saba wani ikhtilafu tanawwu kawai. Wannan yana da falala, wannan yana da falala, wannan yana da kai he barka kai kuma wane da ya zo an ce masa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku lura gwargwadon abin da zai ɗora ka a kai ya ga ka tafi, shi zai baka. In ka zo ya ga ka fi iya sallah, sai ce maka as-salatu ala waqtiha. Ko kuma ya ga cewa kai kana da ɗan sakaci a ta nan, sai ya ce ka yi wannan shi ya fi maka. Wani shi kuma yana da ƙoƙari a can, ka san ba za ka iya haɗa komi ba. To wannan shi yasa amsoshin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke bambanta. Ka fahimta? Amma ko kaɗan ba ikhtilafu tadad ba ne, yana ba mutane ne irin haka. Ka lura da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam misali yake raba aljanna. Ka lura da kyau zaka gane hikimarsa wajen yadda zai sa kowa ma yi tsammani. In aka tashi yi wa irin su Abubakar, sai ka ɗauka su kaɗai ne za su samu, ba wanda zai samu. Waye a yau ɗin nan ya ciyar da miskini? Abubakar ya ce ni. Waye yau ya gaida mara lafiya? Abubakar ya ce ni. Ba wanda ya amsa sai shi. Waye sallar janaza? Ni. Waye je makabarta? Ni. Waye kaza? Ni. Sai ce ba wanda zai tara wannan sai ɗan aljanna. Yau ranar waye? Ranar Abubakar ne. Kaga ba wanda ya amsa wannan abun ya ce sai Abubakar. In wani ya isa ya ɗaga ya ce ni ma na yi mana, shi kaɗansa ne yau. Wata rana kuma aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jiya na je ziyara a cikin aljanna, sai na ga wani gida, ta waje ana ganin ciki, ta ciki ana ganin waje. Kai, gidan na ya ƙayatar da ni, ya ban sha'awa. Sai na je na ce zan shiga, sai aka ce kai, wannan gidan wani ne fa. Sai ce ai ni ma wani ne. Sai ce to ai gidan na wani ne daga cikin al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ai ni ne ma Muhammadu, magana ta kare. Sai ce kai, wannan fa gidan Umar dan Khattab ne. Sai ce na so in shiga gidan na, amma na tuna Umar kana da kishin bala'i, kar ka zo ka ce me yasa na shiga maka gida. Umar sai ya fara kuka ya ce haba ya Rasulullah, ko zan yi kishi sai in yi har da kai. Yau ranar waye? Kaga ba wanda zai motsa a nan sai Umar. Ko Abubakar an ce an ga gidansa, a ce Annabi har ya ji kwaɗayin shiga gidan. Kaga yau ranar Umar ne. Yana zaune a gida ya ce yau kar kowa ya shigo gidan nan sai ya nemi izini. Yana da gidan Aisha, sai ga baban Aishan ya zo. Wa kenan? Abubakar. Annabi sallallahu alaihi yana zaune yana sakewa ne a gida, ya buɗe cinyarsa. Abubakar yana zuwa sai ciki ce ya shigo, ya shigo ko aka yi ta hira bai rufe cinyar ba. Umar ya yi sallama, ta ce kice ya shigo, ya ce kice ya shigo, ya shigo. Yana zaune haka ana ta hira. Can sai ga Usman ya yi sallama, sai ce kice ya shigo. Kafin ya shigo sai tashi ya gyaggyara, ya kimtsu, ya nutsu kafin ya shigo. Sai da suka tafi sai ta ce masa yaya babana ya shigo ka shi ka zauna a haka baka damu ba? Yaya baban Hafsa ya shigo baka damu ba? Amma Usman ya shigo kuma sai da ka gyara. Ya ce ke ba zan ji kunyar mutumin da Allah da mala'ikunsa ma suke jin kunyarsa ba. Yau ranar waye? Kaga Abubakar da Umar din yau duk ya wuce su. Aka tafi yaƙin Khaibar, ana tare haka jama'a suna kallo, Annabi yana ta jawabi.
Sai ce, in Allah kai mu gobe zan ba da tutar yaƙi wa mutumin da Allah da manzan Allah suke son sa. Aka kwana wasu ba su yi bacci ba, kowa yana so a ce shi ne, saboda ana baka to shaida ce cewa Allah da manzonsa suna son ka kawai. Umar ya ce ban taɓa samun ranar da na rinka kokawa da mutane ina neman a ce ni ba ne irin ranar. Ya ce haka na rinka ɗagilgil don annabi ya ganni. Annabi yana zaune, an zauna an yi shiru haka, kowa yana ta cinko cinko, kowa yana haka, annabi ya gan shi. Ya duba, ya duba, ya duba, bai ga, ya ce aina Ali, ina Aliyu ne? Aka ce ai bayi nan. Ya ce ku nemo mun shi, shi bayi ma wurin. Aka je aka nemo shi. Ya ce me ya faru da kai? Ya ce ina ciwon ido ne. Ya masa addu'a idon ya warke. Sai ce riƙe tutan nan fi sabilillah. Yau ranar waye? Abubakar ya nema bai samu ba, Umar ya nema, wancan Usman din ma ya nema bai samu ba, an bawa, an ba Ali. Wata rana kuma wani talaka ma cikin sahabbai ba ka ma jin sunansa, amma sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da shi ake yi. Annabi ya zo da safe kawai ana dubawa sai ya ce kai Bilal, me ya faru jiya ka riga ni zuwa aljanna? Ya ce ni din? Ya ce ƙwarai, na je aljanna ni da Jibrilu muna tafiya, sai na ji cap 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 ana tafiya a ciki. Na ce wa wannan? Muka yi sauri muka leƙa, na ga ashe kai ne, ka riga ni zuwa jiya. Yau ranar waye? Ranar Bilal. Aka zo wata rana ana tare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutum 70,000 a cikin al'ummata waɗanda za su shiga aljanna ko hisabi ba za a musu ba, suna zuwa kawai za su wuce ne, ba wani bincike ba komi, kawai wucewa za su yi. Mutum 70,000 ne kawai. Sai wani sunansa Ukasha, baka taba jin wani hadisi rawahu Ukasha ba ana. Ya haka ce ya Rasulullah a roƙa mun Allah in zama cikin su. Ya ce kana ciki. Ba shi kenan ta wuce ba. Sai wani ma ya ce ni ma. Annabi ya ce a ban da kai, Ukasha ya riga ka. Yau ranar waye? Don haka haka ne Annabi sallallahu alaihi yake rarrabawa gwargwadon ranar da Allah ya sa, saboda kowa ma ya ji har da shi a ciki. Inda wa manyan kawai yake yi, ƙanana ƙananan ba za su sa rai ba. To irin haka ne amsa ma, sai ya ba da amsar da inda ya ba da amsa iri ɗaya, akwai iri na da irin ka, wannan ɗin mu ba za mu iya ba. Amma in ya raba na ya ce biyayya wa iyaye, to ni shi bai ma da iyayen, bai ma tashi ya gansu ba, ta ina zai samu wannan ladar? Sai ya faɗi jihadi, ai wani kuma yana da nan ta jihadi. Wata rana ya faɗi azumi, wani abin da zai iya kenan. Wata rana ya faɗi sadaka. Wannan shine sai mu rarraba, sai ji sai wani ya zo zai yana neman kai ga masu jihadi, sai ji an ce ai babu abin da ya fi falala kamar neman ilimi, sai ya ce to ni ma hadda ni. Wani kuma yana wurin jihadi, sai ji an ce shine. Da haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raba. Kun fahimta? Don haka wannan shi ake ce ikhtilafu tanawwu, ba ikhtilafu tadad ba. Saura na ƙarshe. A kai ka aida ka ba da amsa. Eh, me kace? Alaikum salam.
Wannan ce kamar jihadi da gangan jiki.
Eh?
Kamar jihadi da gangan jiki.
Eh.
Shin za ka iya ta hanyar rubutu?
Za ka iya mene?
Jihadi ta hanyar rubutu.
Jihadi ta hanyar rubutu na ilimi ne ai wannan. Ba na gangan jiki ba ne. Na gangan jiki sai ka je kwanjiya da ki kwanji. Sai ka je ka yi tuqatilunahum aw yuslimuna. Sai ka yi fa yaqtuluna wa yuqtaluna. An zubar da jininka. Wannan shine jihadi na gangan jiki. Shine irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya nuna mun lada na ayyukan falalan jihadi. Ya ce har sai da na ji cewa ina fatar inda zan samu in je jihadi a kashe ni in mutu, sai Allah ya dawo da ni da rai in sake komawa a sake kashe ni in mutu. Kaga na ji daɗi yadda mutuwa take fa, in sake komawa a kashe ni saboda daɗin da yake a cikin jihadi. Ya ce duk mutumin da aka masa rauni a wurin jihadi jini ya zuba, ya ce to haka zai tashi da jinin nan a ranar kiyama. Alamarsa kenan, allaunu launu dam war rihu rihul misk. Kana ganin kalan jini amma kana ji yana kamshi kamshin turare. Kowa a cikin a lahira ga wahalar tafiya, amma wannan yana kamshi, jininsa shine turarensa. Haka zai nuna ya je gaban Allah ya ce ga mutane na nan waɗanda suka yi rauni saboda ni. Akwai abin da za ka yi ka je ka nuna gyambo a gaban Allah in ba wannan ba?
Wannan shine yake nuna sai wanda ya je yayi irin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada ba za a musu tambayan kabari ba. Ba wani mala'ikan da zai zo ya maka tambaya. Aka ce me yasa ba za a musu ba? Yace ai tambaya ta kare akan karan da kake ji na albarusai da karan takobi, ai tambaya ta kare anan. Kai kana gida ka mutu akan gado ko an daura maka ruwa ka mutu, ka san dole a tambaye ka, ai dole a tambaye ka wallahi. Ai kundun bala malam, sai wanda zai je a kashe shi saboda Allah da sunan addinin musulunci fa kawai, ba don saboda komi ba, kishin addini, saboda kalmar Allah ta ɗaukaka, mutum ya ce a kashe shi kuma ba zai juya ba, wa ma baddalu tabdila. Ai ba fa ƙaramin falala bane wallahi, na ga maka ba ƙaramin falala bane. Saboda ɗan adam da mutuwa, Alhaji bari ga maka mutuwa, duk wanda yake ce maka mutuwa haha, wallahi bai ganta bane. Ko sahabbai Allah ya ce da kun ce kuna son mutuwa, walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu, lokacin ba gani bane, amma da kuka gani faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuru, da kuka ganshi kiri da muzu, Allah ya ce thumma wallaitum mene mudbirin, sai gashi kun juya kuna gudu. Sahabbai kenan fa. Mutuwa ba abun wasa bane. Shi yasa Allah ya sa samun aljanna yake da sauƙi akan masu jihadi, kuma shi yasa ya zama akwai ƙofa sunanta babul jihad. Daga cikin ƙofofin aljanna guda bakwai akwai babul jihad, wanda shi masu jihadi ne kaɗai za su shiga ciki. Ku masu harkar ilimi sai dai ku je babin, sai dai ku je ta ƙofan ina ne ma, amma banda ƙofan jihadi, sai dai ku haɗu da su a duba. Eh, min kullil abwab. Na'am, na'am. Ya haƙuri, zan zo gare ka, ai kai ne mai rufewa, ai kana yi khitamuhu misk kenan. Na'am.
Malam, na ce idan na fahimci karatun nan gaba ɗaya.
Kai kun tara kuɗin nan dubu na 3,000 ya kasa, ku je kai sun cika kuɗin nan. Ku cika musu kuɗin recording. Bismillah, zaga. Eh.
Malam, na ce idan na fahimci karatun nan yadda ya kamata.
Na'am.
Kenan yanzu mu a Najeriya ba mu da wani shugaba ko imami da zai iya jagorancin jihadi a Najeriya.
Babu. Ba sai na maimaita yan waje sun ji ba. Babu kawai. Na'am. Alaikum salam.
Malam, yanzu mu a Najeriya ba a iya yin jihadi.
Eh. Ta. Eh.
An ce wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya Allah zai kai shi matsayin wanda ba za a
Eh.
Yanzu in Allah ya kai mu wannan matsayin, shi kenan mu ba za a tambaye mu tunda ban ci kayan kabari.
Bara'a.
Ba za a mun tambayan kabari ba tunda ban ci
Kai, a'a malam, ban maka wannan alkawarin ba. Ban maka wannan alkawarin ba, saboda yace kafa bi bariqati suyufi ala ru'usihim fitna. Kai baka ji bariqati suyufi ba, ga ta malam. Shahada kala uku ce. Akwai ash-shahadatu fid dunya, akwai ash-shahadatu fil akhirah, akwai ash-shahadatu fid dunya wal akhirah. Ko shuhada'u inda Allah da shuhada'u inda nas da shuhada'u inda Allah wa inda nas. Wanda ya shahada a wurin Allah mutane ba su sani ba. Shine kaman irin wannan da ka faɗa. Wanda ya ta roƙon Allah ya mutuwan shahada ya mutu a gida. Kamar yadda Khalid ibn al-Walid, ai baiwa ce in Allah ya baka. Wannan Khalid ibn al-Walid din fa da kake ji, shi ma bai mutu a wurin jihadin ba, akan shimfiɗan sa ya mutu. Yana kuka yana cewa maza maza sun gaza, yau ni ne akan shimfiɗa zan mutu. An shiga kundumbalan, an yi an yi yanda za a mutu, amma wa ma kana li nafsin nan tamuta illa bi idnillah kitaban muwajjala. Haka ya zauna ya mutu akan gadonsa. To hakan Allah bai baka wancan ba, sai ya baka na kaso kayi kwaɗayi, amma fa baraka.